mutane su fada ciki. Wannan shine arra'i, wanda ya wajaba ya tsaya ya kula da mutane. Jagoranci kuma akwai kabira, akwai kuma saghira. Kabira shine kamar shugaban ƙasa a ƙasa, kamar gwamna a jiha, kamar sarki a gari. Saghira kuma na ƙasa da su, kamar irin ministoci, kamar irin kwamishinoni, kamar irin senate, kamar irin rep. Wayannan su ne ƙanana duka a mahangar musulunci, domin suna ƙarƙashin wasu. Sai an yi mai tambaya ranar tashin kiyama, sai ya ce al'imamu ra'in, shugaba jagora wanda sama da shi ba kowa, shi ma mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, sai Allah ya tambaye shi game da kiwo da yayi. Za mu zo mu yi bayani akai. Warrajulu ra'in, hakanan namiji shi ma mai kiwo ne, fi ahli, cikin iyalansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, shi ma za a yi mai tambaya akan abin da ya kiwata. Za mu zo mu yi bayani. Wal mar'atu ra'iyatun, hakanan mace mai kiwo ce, jagora ce, fi baiti zawjiha, a gidan mijinta, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, za a yi mata tambaya, a bar tambaya ce game da abubuwan da ta kiwata. Za mu zo mu yi bayani. Haka nan wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, dan aike mai yin hidima a gida, shi ma mai kiwo shugaba ne wurin kula da dukiyar mai gidansa, wa mas'ulun an ra'iyatihi, abin tambaya ne game da abin da ya kiwata ranar tashin kiyama. Sai ya ƙarfafa ya ce wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku masu kiwo ne, sai Allah ya tambaye ku akan abin da kuka kiwata. Muttafaqun alaihi. Yana daga cikin mas'uliya na shugaba wanda ya mallaki ƙasa gaba ɗaya, al'amnu wal istiqrar, tabbatar da zaman lafiya, tabbatar da nutsuwa, tabbatar da kwanciyar hankali. Idan Allah ya yi ka shugaban ƙasa ko kuma Allah ya yi ka gwamna a jiha, Allah zai tambaye ka me yasa mutanenka ba su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba a ƙasa ko kuma a jiharka? Ka yi sakaci ko ba ka yi sakaci ba? Ka bincika ko ba ka bincika ba? Sai Allah ya tambaye ka duk matsayinka ranar tashin kiyama. Allah zai tambaye ka. Umar bin Khattab radiyallahu anhu arda tsoro yake, yace daga nan zuwa Furat idan dabba ta yi tuntuɓe, wallahi ina tsoron kada Allah ya tambaye ni ranar tashin kiyama. Dabba idan ta yi tuntuɓe, Umar yana tsoron kada Allah ya tambaye shi. Amma mu yau yanzu mutane daga nan zuwa wasu wurare, motoci nawa suke kifewa, mutane nawa suke tuntuɓe, ta ina ta kowace hanya ɓarayi suke tarar hanya su ci karansu ba babbaka, kidnappers da masu kashe mutane da masu satar dukiyar mutane. Ba mai magana, duk wanda ya tsananta magana sai a kama shi. Amma da yau za a taɓa ɗan wani babba ko za a saci wani babba mai faɗa a ji, duk yadda za a yi sai an kwato shi. Amma ban da talaka, bawan Allah bayi da galihu. To Allah zai tambaya ranar tashin kiyama. Umar bin Khattab abin da yake faɗa kenan. Umar bin Khattab radiyallahu anhu warda, akwai lokacin da 'yan kasuwa suka zo garin Madina, tawaga da kayansu na kasuwa, kaga dan ribar kansu ne. Amma sai ya ce wa Abdurrahman bin Auf, ahadul ashar al-mubashirin bil janna, haka nan Umar, ɗayan su dukkansu an yi musu albishir da aljanna, ma'aikin Allah ne ya musu albishir. Sai ya ce wa Abdurrahman, zo, mutanen nan sun zo da kayansu na kasuwa a garin Madina, za su kwanta su yi bacci su huta, ni Umar amirul mu'minina da kai kuma Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhuma, mu zama muna gadin su idan mu biyu har gari ya waye, rana ta fito. Mutanen suna kwance suna bacci, Umar bin Khattab, Abdurrahman bin Auf suna gadin mutanen nan har gari ya waye akai sallan asubahi. A matsayin shugaban duniya, ba mai ɗaukaka irinsu a zamaninsu, babu. Abubakar ya mutu a lokacin, Abdurrahman shi ya cike sallah lokacin da aka kashe Umar bin Khattab a mihrabi. Amma suna masu gadi idanunsu biyu, ba baccin ne ba sa ji ba, suna jin baccin, amma tsoron kada Allah ya tambaye su ranar tashin kiyama. Amma kai a matsayinka na jagora ka ringa tafiya kana dukar bacci ba ruwanka, ko kuma kai zaɓaɓɓe an zaɓe ka, mutanen da suke yankinka suna cikin bala'i da masifa da tashin hankali, baka damu da su ba.
Kai duk inda za ka yi kana tare da security, gidanka mai gadi, ka mallaki makamin da za ka yi defending ɗin kanka, ba su da komai, a kashe su, a sace su, ba za ka nuna concern ɗinka ba. Wallahi anta mas'ulun amam Allah. Allah zai tambaye ka ranar tashin kiyama. Umar bin Khattab shi da Maulahu Aslam suna tafiya, suka ga haske daga nesa da daddare. Ya ce wa ɗan aikinsa, zo mu je, la'alla wasu ne suke buƙatan taimako. Umar da ya je sai ya tarar da wata bayar Allah ce ta yi girki, ta hura wuta, yara suna kuka. Ta ce me ya faru? A yunwa suke ji, ba abinci. Ta ce ba abinci. Umar maza maza suka koma store, sai ya je ya lafto garin alkama ya ɗaura ma bayansa. Ɗan aikinsa ya ce zai karɓa. Umar ya ce ta hamilu wuziri yau malƙiyama, za ka iya goyon zunubai na ranar tashin kyama? Ya ce a. Ya ce ƙyale ni. Suka zo aka hura wuta, Umar ya ringa girki, sai da aka samu biredi ko tuwon alkama, yara suka ci suka ƙoshi suka yi bacci. Da suka cin ma Umar bai bar wajen ba, sai da ya tabbatar yaran hankalinsu ya kwanta suna wasa, bacci ya kwashe su. Sai ya ce to jira nake dama in ga baccinsu, domin lokacin da ya girkin ya bayar, maulahu ya ce ya Umar, ka bar su mu je tun da ka ciyar da su, akwai aiki ayyukan da suka fi wannan yawa. Sai ya ce a'a, akwai abin da nake jira. Sai da ya jira suka kwanta suka yi bacci, ya ce wannan shi nake jira. A matsayinsa na shugaban duniya, ka faɗa mu wani shugaba ne wanda zai kula da ci da sha na mutanensa, balle kuma irin hali da muke ciki na yanzu na marra. Gidan da za a samu ana girki so uku da kyar a yanzu. Eh, hakika yanayi ne ya zo ya kamu irin wannan hali da muke ciki da zunubai da muke aikatawa. A tuba a koma ga Allah, za mu zo kai. Amma shugabanni me za su yi domin ciyar da mutanensu, domin haƙurtar da su? Yau kai ma'aikaci ne, kana karɓan albashi misali 20,000 ko 30,000, kana da 'ya'ya huɗu da kai da matarka. Wannan 20,000 ɗin me za ka siye, me za ka ajiye, wani magani za ka siye, da wani kuɗin za ka siye magani? In ba taimakon Allah ba, Allah ne kawai yake ciyarwa. Yau idan aka ce za a yi biki, za a yi ɗaurin aure, mutane da yawa suna zuwa wannan wajen domin su ci abinci, ba don su halarci ɗaurin auren ba, saboda rashi. Shugabanni sai su tambayi kansu, ‘ya'yansu irin rayuwar da suke kenan, matansu irin rayuwar da suke kenan, su da kansu irin rayuwar da suke kenan. Umar bin Khattab radiyallahu anhu arda, rana tsaka ɗaya daga cikin sabai sai ya gan shi yana zuwa da gudu, rana tsaka sassarfa. Sai ce ya Umar, Usman bin Affan radiyallahu anhu ya ce zo ka zauna ka huta ka sha ruwan sanyi, rana tsaka kana gudu. Ya ce a'a, bana bukatan ruwan naku. Ya ce ina ka nufa? Ya ce wallahi nadda ba'iru min sadaka, wani raƙumi ne cikin raƙumar sadaka da aka ajiye rabon musulmi, ɗaya ya tsinke ya gudu, ina tsoron kada Allah ya tambaye ni, sai da ya je nemo raƙumin nan. Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa arda. Umar bin Khattab da ya kai ziyara wani waje, sai aka shirya abinci mai daɗi aka kawo. Da aka kawo aka ajiye, wa'anda suka kawo abincin masu yin hidima ne. Da suka ajiye abincin nan, shiryayyen abinci, sai suka juye ba za su fita. Sai Umar ya ce wa shugabanni, ya ce a ba kwa ciyar da su daga wannan abincin? Suka ce a'a, wannan namu ne, akwai nasu. Sai ya fusata ya ce a kira su. Aka kira su, ya ce ku zauna ku ci. Ku wane irin mutane ne wayanda kuke fifita kanku akan masu yi muku aiki? Wajibi ne su ci daga abin da ku kuke ci. Suka zauna suka ci. Umar saboda fushi ya ƙi cin wannan abincin, duk da cewa halal ne. Kalubale ne gare ka, kai shugaba ko kai babban attajiri, idan aka yi girki a gidanka, abin nan da ka ci, to masu yi ma aiki su masu ci irin wannan. Ba dole sai kun zauna kun ci tare ba, a'a. Idan aka yi miyar kaza, su ma su ci miyar kaza. Idan aka yi miyar kifi, su ma su ci miyar kifi. Idan aka yi sakwara, su ma su ci sakwara. Wannan shine adalci, musamman jagora wanda yake jagorantar al'umma. Hali da muke ciki na marra, ga rashi, rashin noma, rashin kwanciyar hankali, rashin nutsuwa. Amma mai son mulki shi kullum a zaɓe ni, a zaɓe ni, ya fi fifita zaɓensa fiye da halin da talakawa suke ciki. Idan kaga ya taimaka musu, to an yi gobara a yankin.
Idan kaga ya taimaka musu, to lokacin an kusan zaɓe. Amma duk da haka akwai masu ƙoƙari, masu himmatuwa. Umar bin Khattab ya ga wani bawan Allah, kun san Umar yana yawo cikin kasuwa, ya ga hali da ake ciki, wani irin kasuwanci ake, wani irin hada-hada ake. Sai ya ga wani bawan Allah ya siyo nama, naman miya. Sai ya ga naman nan zai kai shi kwana 2. Sai Umar ya ce, ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Naman nan da ka siya na kwanaki nawa ne? Ya ce na yau da gobe. Ya ce ina ma ka siya na yau gobe na Allah ne, na goben nan ka barwa ɗan uwanka ko maƙocinka. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yau ina mai yin wannan? Zaka je ka siyo nama kilo 4, naman nan zai kwanaki 5 cikin tukunya, amma maƙocinka yana cikin matsala, ga yunwa, ga yunwa, hali da muke ciki, ba taimako. Da idan aka fidda abinci da magariba a nan garin, na san cewa duk wanda ya so zai zo ya zauna ya ci abinci na, ba za a tambaye ka daga ina ka zo ba, daga ina ka zo ba. Sai a matsa kawai ka zauna ka ci kullum, in ya so ka zo ka ci abincin nan. Amma yanzu saboda rashi ba a yi, saboda ba abin hannu, ba noma. To suwa ya kamata su yi taimako? Shugabanni da masu kuɗi. Kai shugaba, ka je ka zauna da kai da matanka da 'ya'yanka, ku ci mai kyau, ku sa sutura mai kyau, ku hau jirgi ku je inda kuke so, ku yi biki yadda kuke so. Amma talakawa ci da kyar, wallahi antum mas'uluna amama Allah. Allah zai tambaye ku ranar tashin kiyama. Mai hankali ba zai murna saboda wani biki ko wasu abubuwa ba nashi, saboda hali da muke ciki na talauci na yanzu. Wasu wurare ma ai nuna farin ciki na ƙarshen shekara ma kansilin ɗinsa suka yi saboda ba zaman lafiya. Ina jin anan ma an yi, anan jihar ma an yi, saboda ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali. Ina za ka yi wannan? Talakawa suna cikin jin yunwa, ina za ka yi nuna maganan farin ciki? Saboda haka shugabanni ababen tambaya ne ranar tashin kiyama. Ba abu mai nauyi kamar shugabanci, wallahi ba abu mai nauyi kamar shugabanci. Domin waɗanda za su kama wuyanka su tsaya, Allah kaɗai ya san yawansu, Allah kaɗai. Kana matsayin shugaba, kana jagorantar ƙasa, ko matsayin gwamna, ko matsayin memba na Senate, ko kana memba na Rep, ko House of Assembly, ko chairman na local government, ka sani ranar tashin kiyama kai abar tambaya ne a gaban Allah, kuma dole sai ka ansa. Idan ka zama shugaba, ranar tashin kiyama Allah zai tambaye ka, ya aka yi ka kiwata jama'anka? Jama'anka sun samu kwanciyar hankali, sun samu nutsuwa, sun yi bacci cikin kwanciyar hankali, su da 'ya'yansu sun ci sun sha cikin kwanciyar hankali. Dole za a tambaye ka. Wallahi shugabanci matsala ce. Shi yasa sahabbai idan za a naɗa su gudu suke, kuka suke, a dole ake naɗa su. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, lokacin da Abubakar radiyallahu anhu yace zai naɗa shi, sahabbai manya sun zaɓe shi a matsayin jagora bayan mutuwarsa, yana kan shimfiɗan mutuwa Abubakar. Umar ya ce kakka fitine ni, bana so. Abubakar ya ce wallahi idan ka ƙi jagorancin nan zan yaƙe ka da takobi sai ka yadda. Umar ko ya san Abubakar idan ya faɗi magana zai cika. A dolensa Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya haƙura, ya yadda da shugabancin nan. Daga lokacin da Umar ya karɓi shugabanci, jagoranci, rama ta same shi, ramewa yake, bushewa yake. Umar bin Khattab baya samun kwanciyar hankali, baya bacci cikin nutsuwa. Matarsa ta tausaya wa Umar bin Khattab cewa ka hutar da kanka kai bacci. Umar bin Khattab radiyallahu anhu cewa yayi, wallahi ya ke wace, ya ambaci sunan matarsa, idan na tsaya zan yi sallah ƙafafuwa na ba sa iya riƙe ni, wallahi durƙusawa nake saboda tsoron Allah, ina tunanin yaya zan yi da haƙƙin talakawa a gaban Allah. Idan na kwanta zan yi bacci, wani abu sai ya farkar da ni idan na tuna da haƙƙin mutane da kuma haƙƙin Allah. Haka nan Umar da ya cika shekaru 60 da ‘yan kai ya roƙi Allah, ya ce ya Allah na gama tsufa, ka karɓi raina. Yau mutum sai ya cika shekaru 60 zai kama hanyar tsiya, zai kama hanyar neman jagoranci don ya cuci mutane, zai kama hanyar zinace-zinace. Mutanenmu idan suka cika shekaru 60 a yanzu haka, tun daga da lokacin muna ƙanana, Mutum ɗan kasuwa ne, yana da 'ya'ya ko bayi da 'ya'ya, ko yana da 'yan kasuwa masu yi masa aiki. Idan ya shekaru 60, da idan kullum yake zuwa kasuwa, zai mayar da tafiyarsa kasuwa a sati sau ɗaya. Yaran suna controlling ɗin abubuwan, shi kawai yanzu al'amuran lahira yake yi. Saboda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rayuwar al'umma ta ma baina 60 wa 70, tsakanin 60 ne da 70. Daga 60 zuwa 70 yawanci mutuwa a wannan lokacin ake yi. Amma wani daga shekaru 60 zai yi shirin neman duniya, zai shirin cutar mutane, zai shirin neman shugabancin da zai zalunci mutane. Daga shekaru 60 zuwa 70 dukkanmu ba mun kusa ba? Hai baya nesa, baya nesa. To ku sani ku shugabanni, da wayanda aka zaba, da wayanda aka nada, da wayanda suka kwaci mulki, ku ababen tambaya ne ranar tashin kiyama game da cin ci da sha na talakawanku, game da zaman lafiya na talakawanku. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi me wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Duk wani mutum da ka sani, abin da ya kama daga shugaba, duk girmansa, duk sarautansa, har zuwa ƙasa, ayyuka da ya aikata za a rataye shi, yana suna nan rataye a wuyansa. Me yasa aka ambaci wuya? Saboda darajar wuya, darajar fuska. Duk abin da ka aikata recorded, suna nan, da kuɗin da ka sata, da kuɗin da ka ci, da zero da ka ƙara akan zero zero, ya zama miliyan 5, ya zama miliyan 500, ya zama miliyan 50, ya zama biliyan 1, ba naka ba, na talakawa ka ci, ko kuma kai diverting ɗin kuɗi zuwa wasu abubuwa ba saboda maslaha talakawa ba, wallahi yana nan rubuce kuma fi unuqika. Zaka je ka tarar da su a gaban Allah. Allah zai tambaye ka wannan kuɗin fa ta ina suka zo, halaliyarka ne? In ka ce eh, halaliya na ne, ga shaidu nan za su tabbata cewa ba halaliyanka ba ne. Za mu fitar mai da littafi, yalqahu manshura, iqra kitabaka me kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta takaddanka, ayyukanka, kai ka ishi kai wa kanka hisabi. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk aiki da kai daidai ƙwayar zarra sai ka gan shi, alheri ne ko sharri ne. Balle kuma shugabanci, wallahi shugabanci masifa ne. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabin da ya nemi shugabanci, ya ce kana da rauni. Hakika yana da imani, yana da kuma, amma kana da rauni. Shugabanci nadama ne, masifa ne ranar tashin kiyama, sai fa wanda yayi adalci, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugabanni, ku yi adalci, ku kamanta gaskiya. Idan kai shugaban kasa ne, idan kai gwamna ne, idan kai senate ne, ko rep ne, ko chairman ɗin local government, ko commissioner, ko sarki, ko hakimi, ko lawani, ko mai unguwa, ko shugaban makaranta, ko shugaban ma'aikata, ka yi adalci. Idan ba ka yi ba, anta mas'ulun amama Allah yawmal qiyama. Wallahi Allah zai tambaye ka ranar tashin kiyama. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai masu rubutu, mala'iku ba ma ganin su, suna sanin abin da kuke aikatawa. Anil yamini wa anil shimali qa'id, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dama da hagu suna nan zaune, sun sani, suna rubutawa duk abin da kai suna rubutawa. A matsayin kai jagora, ka yi shekaru 4 akan mulki, ka zo ka ƙara shekaru 4, duk ƙarancin ƙanƙancin shugabanci da kai, ko wakiltar mutane uku kai na shekaru 8 ko na shekaru 4n nan, wallahi suna nan rubuce, taro taro taro, kobo kobo, duk abin da ka aikata. Banda mayar da su, ba abin da zai cece ka. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wa ma hum anha bighaibin. Rana ce wadda yunabba'u al-insanu yawma idhi bima qaddama wa akhar. Za a ba da labari ga mutum duk aiki da ya aikata na alkhairi da shi, aikin da bai aikata ba ya jinkirta na alkhairi, sai an tambaye shi. Saboda haka al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wani shugaba mai kiwo ne, kuma Allah zai mai tambaya akan abin da ya kiwata. Don ka ji shugaba, kada ka ɗauka ana nufin ai shugaban ƙasa ne, ana nufin wani sarki ne, ana nufin gwamna kaɗai. Hatta kai a cikin gidanka sai da hadisin yayi magana. Allah zai tambaye mu. Ba abu mai nauyi ranar tashin kiyama kamar a neme ka da hakkin mutane, ko a neme ka da jinin mutane, jine na mutane. Idan ka ci kuɗin gwamnati ba ta hanyar halal ba, ba halaliyarka ba, dubban mutane ranar tashin kiyama za su cikume ka domin hakkinsu ne.
Gwamma ma ka yi wa kanka Lailatul Qadri tun da wuri, ka nemi halattawa a wurin jama'a. Umar bin Khattab radiyallahu anhu idan zai naɗa wakilai ya tura su waje, sai ya tilasta musu sun faɗi ababen da suka mallaka na dabbobi da dukiya, hatta da sutura. Kun ga abin da ake yanzu kenan, daga musulunci aka ɗauko. Amma ka faɗa mu wani shugaba ne yau idan zai hau zai faɗi abin da ya mallaka kafin ya hau kujerar muke? Ba za a faɗa ba.
Ko za su faɗa, ƙarawa suke.
Ko ragewa ko su ƙara, ƙarawa suke. Wannan ƙarin kuma in sun ƙara yana nan rubuce, ƙarya ne ai. Saboda haka wallahi shugabanci abu ne mai nauyi, mu ji tsoron Allah, mu yi adalci ga talakawanmu hali da muke ciki. Wannan game da shugabanni kenan. Kamar yadda aka ce shugabanni su yi adalci, kuma mabiya kuma da naku. Amma za mu zo kai idan muka zo babin wannan hadisin, yana nan tafi, yana nan tafi. Mu ne sanadiyar zuwan irin wayannan shugabanni wayanda suke cutar da mu. Laifinmu ne, zunubanmu ne. Za mu zo mu yi bayani akai. Warrajulu ra'in, haka nan namiji shi ma mai kiwo ne. Allah zai tambaye shi game da 'ya'yansa, matansa, yadda yake tafiyar da rayuwarsa a gida, tarbiyyantar da matansa da 'ya'yansa, kula da irin rayuwar da matansa suke yi. Sai Allah ya tambaye shi, matanka suna sallah, suna ibada, suna kaza? Allah zai tambaye ka. Suna karatu, suna sanin addininsu? Allah zai tambaye ka. Amma duk saboda sakaci mun siya matanmu manya-manyan wayoyi, mun ba su kullum browsing daga WhatsApp, daga wace tsiya ce, ba tasbihi, ba hailala, ba salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ɓata lokaci ta waya, suna ajiye waya za su koma Z Aflam, za su koma B4U ko B Aflam, za su koma MBC Action da makamantansu, wace tsiya ce. Sai kuma Arewa, su koma suna ta kallon Arewa 24 a cikin yini, daga talabijin sai waya, ba tasbihi, ba hailala, ba karatun Qur'ani. Sannan kuma in za ta fita waje, ta fita kasiya ariya, ba ta rufe jikinta ba. Kai miji kana gani, ka san yarka ce, ka san mataka ce take irin wannan.